Ga amsa, ga amsa. Na farko dai, babana Abdulaziz, idan na yi ƙarya, ya Allah, abinda nake nema karka bani shi duniya da lahira, in abinda dan faɗa ƙarya ne. Kalmarsa ta ƙarshe rabuwanmu da shi, ya ce, "Allah ya maka albarka." Kuma yana gaita take bina. An ɗauke shi a mota za a kai shi asibiti, ya kalle ne ce, "Allah ya maka albarka." Wallahi tun lokacin ban sake ganin sa ba, sai dai gawansa aka kawo. To ka ce ba mu rabu da lafiya ba, ka ce ba mu rabu lafiya ba. Allah maka albarkan shine rashin rabuwa lafiya. Kuɗi ma ya bari a jihun a wandonsa ya manta, na ɗauko na kawo masa kuɗin, ya ce, "Allah maka albarka." Wallahi tun lokacin har yanzu ban sai dai kabarinsa gashi na tsohon makabarta nan. To kun ce ba mu rabu da iyayena lafiya ba. Mahaifiyana tana da raye, Hajiya Khadija, jiyan nan mahaifi samu albarka. Kuma mata na suna nan suna ji. To kun ce ba rabu da iyayen lafiya ba. Dan Allah, yaushe malami na addini zai riƙa ƙarya da sharri jafa'i, ka riƙa kirkiran abin da kaga dama dan an taba malaman ku, dan an taba kungiyan ku, ku ce kuna so ku gama lafiya, ku ce kuna son ku gama lafiya. Ku samu makiya suna ba ku labari na ƙarya kuna ɗauka. To abin nan da na faɗa tsakanin ni da ku, mai ƙarya Allah tsine masa albarka. Kowa ya ce amin. Da kuma addu'a da na fara jiya, na ce da mu da ku, da ni da ku, mai ƙarya Allah ya ruguza shi. Don Allah mai sauraro na, ku je ku bi comment na mutane a kansu a ƙarƙashin lokacin suna muhadara, ku je ku gani. Wani ya zama Faisal, Allah yake hukuncinsa. Mutum 75% tsine musu albarka suke, suna zage, suna aibanta su. Daga su ce jahilai, sai 'yan gargajiya, sai 'yan iska, sai 'yan banza, sai 'yan bidi'a, sai haka he raddi masu sauraro kawai. Wa kafa Allahul mu'minina alqitala, Allah ya isar min saboda sharrin da suka yi mini. Ku je ku duba don Allah. Sai sa ni in malami yayi magana nakan zo duba comment din mutane, ya suka fahimce shi tukunna. A comment ne zaka fahimce da yadda mutumin nan, shin muhadarar tasa ta ci nasara, saƙon da yake so ya isar ya isa kuma an karɓa. Ku don Allah ku bi comment din da suka yi. Wasu lokacin suke live ɗin, ka shiga comment. Ko kuka ce ban rabu da iyayena lafiya ba, kuma kun ce ban da iyayen, wane za a ɗauka? Wane ko ya ku ba a wuri guda, a makani guda, ai ya kamata ɗayan da ya ji magana ɗayan ya kamata ya kauce mata, kada ya warware ɗaya. Eh, su ya kamata a kai su kotu tunda sun mun kasafi. Ya su ya kamata a kai su kotu, kamar yadda Rasul Jarima shi ya fara mu wannan kasafin, har su ma suka ɗauka. Wai abun mamaki, wai ɗan izala shi ne ke ɗaukan sharrin ɗan ɗariƙa, shi ma ke yaɗawa. Kai, lalle Idris, lalle Idris, ka gode ma Allah, kai kaɗai gayya, rana mai raba ma kowa aiki. A'a, a'a. A'a. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sun ce za su je kotu. Kun ji gargaɗin da suka yi? Suka ce in na sake magana akan malamansu za su ɗauki mataki. A mutane suna da hankali? A wala sai suka bar dariya. To ku yanzu tun shekara 40 zuwa yanzu a kan suwa kuke magana? Malamai ɗariƙa kuma su ce me? Malaman shi'a kuma su ce me? Malaman gargajiya su ce me? Har nan kun zo wa'azin da kuka yi nan kuka kira sunan shehi kuka kafurta shi, kuka ce masa biri ma. Wallahi biri suka ce masa. Ni ina da audio. Su wasu je kotu ba, lalle izala ta sha duka, izala ta ji bugu ta Jos. Za a je kotu kuma hujja ta kare, kuma ni kuke cewa. To ni kuma abubuwan da kuka faɗa kai na ba.
Hakika babu shakka jira ya ƙare. Ina maza 'yan ƙwalisa kuma tso domin kuwa nesa ta zo kusa. An buɗe sabon katafaren kantin Amish Luxury mai ɗauke da haɗaɗɗun yaduka masu kyau da haskawa na kece raini. Kazalika mun tanadar muku ɗinkakkun yaduka da fitattun huluna na wanke ka taɓa. Tuni aka buɗe wannan kanti a ranar 1 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Albarkacin buɗe sabon kanti mun tanadar muku garaɓasar ragin kashi 10% na dukkan siyayyan da za ku yi a Amish Luxury. Ku dai ku garzayo babban shagonmu da ke lamba 4B SHM Plaza da ke kan titin IBB a kasuwar kantin Kwari, ko kuma reshenmu da ke lamba 34 da kuma lamba 44 a kwanar Masallaci Plaza a kan titin Zaria da ke nan garin Kano. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a kan lambobin waya kamar haka: 07060531111 ko kuma 08091948637. Amish Luxury, kantin ya duka a dan.